Allahi wa barakatuhu. Za mu tashi aya ne ta 40, haka ne? 50 daidai ko? Eh, to amma kafin nan tsokaci nake da shi akan aya ta 41, ko in ce ƙarin haske. Mun fassara wurin da Allah ya ce infiru khifafan wa thiqala wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ƙarin hasken shine infiru, asalin ayar da tana magana kan lokacin yaƙin Tabuka ne. An gane ko? Allah ce ku fita khifafan, kuna da ko ba ku da kayan aiki, shine khifafan. Wa thiqalan, ko kuna da kayan aikin, ku dai fita. Ku kuma yi jihadi da dukiyoyinku da kawunanku don ɗaga addinin Allah. Haka shefe muku alkhairi inda kun sani. Ƙarin hasken malamai suka ce wannan aya an shafe ta da ainihin laisa alal a'ma harajin wala alal marid haraj. Nan tana maganan kuna da lafiya, ba ku da lafiya, da hali ba hali, kawai ku fita jihadi. Sai malamai suka ce a ayar hukuncinta an ɗauke shi. Kuma dama ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Wannan shine ƙarin hasken, Allah ya sa mu dace. Karanto mana aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
In tusibka hasanatun tasu'uhum. Su waɗannan munafukai da suka ƙi fita jihadi, har yanzu akan munafukan nan. Allah ya ce idan wani abu mai kyau ya same ka ya manzan Allah, to abin na ɓata musu rai. Tasu'uhum, da sun ganka cikin masha Allah walwala da ni'ima, abin na ƙona musu zukata. Wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qabl. Idan ku musiba ta same ka, aka samu kaye a yaƙi ko wani ciwo, sai mun gaya muku ai qad akhadna amrana min qablu, ai tun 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 mun ɗau mataki na ba za mu bi shi yaƙin nan ba, gashi nan ku kun je kun gamu da kaza kaza. Allah ya ce wannan shine ainihin mentality din munafikai, aqaliya din su. Wa yatawallaw, sai su juya da baya zuwa gida, wahum farihun, suna murna da abin da ya faru game da annabi. Amma Allah ce kulga ya musu lan yusibana, san ba abin da zai faru gare mu, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah kataba ya rubuta zai faru. In an rubuta zaka samu sarɗe, zaka gaba da shi. In an rubuta zaka fi kowa kuɗi a Najeriya, zaka samu, jira lokaci ne kawai. In ba a rubuta ba, wai in duk ganyen Kano danginka ne, ba za ka samu ba. Khalas. In an rubuta ga abin da zai faru, an kaddara maka za ka auri wance, za ka haifi 'ya'ya kaza, abin da zai faru kenan. An rubuta maka adadin loman da za ka ci kafin ka mutu, yana nan documented. Adadin makwallatar ruwa da za ka sha, ba wani abu ne sabon Ubangiji ba. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Saboda ka gaya musu lan yusibana, ba abin da zai faru da mu fa, illa ma kataballahu lana, sai abin da dama Allah ya rubuta mana. Shi yasa ya tabbata a hadisi, ka sani inda duk al'umma za su haɗu su amfanar da kai da wani abu, ba za su iya ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. In duk duniya farkonsu da ƙarshensu da mutanensu da aljannunsu za su haɗu su da kai, wallahi ba za su iya ba sai da abin da aka rubuta. Kenan kaga wannan yana gyara maka imaninka kenan. Baka da dalilin ka ce za ka damu. Wannan sana tana da wani ɗalibi na ne da daɗewa a Port Harcourt. Yana da makwabciya kafira ce.
Sai ta gamu da pimples, ƙurarraji a fuska. Sai ce, "Mama wance, na wetin happen?" Ta ce, "No mind them, na wicked people." Kun gane kuwa? Wannan ƙurarraji ce miyagun mutane ne. Na wicked people. Na them cause am. Wai wannan ƙurarrajin da kake gani miyagun mutane ne suka janyo mai shi. Saboda ba ta da imani to. Ba ta san ba abin da zai faru ba sai abin da Allah ta'ala ya rubuta. Mumini ya riƙe wannan a rayuwarsa, amma kuma kar ka ce to ana dogara da kaddara, komai ya faru Allah ne. Eh, gaskiya ne, amma kuma dole a kama ka da laifi. Ka ki zuwa aji, an baka admission, an ba da duk aiki, baka je ba, baka yi aikin da malai baka. Sannan kana son ka ci jarabawa? Na'am? Ka faɗi kuma ka ce, "A to haka Allah ya kaddara." A wannan ba zai kuɓutar da kai daga tuhuma ba. Motar ka ba ta da mai, kuma sai ka tafiya? Ka ce wallahu ala kulli shay'in qadir? Ba haka ake yi ba. Ba zai yiwu motar ka ba ta da taya, taya ta saɗe, sannan ka ce za ka sa mota a titi kana gudu ba. Ai ganganci ne. Da haka malamai ke cewa al-akhdhu bis sabab la yunafi tawakkul. Ɗaukan mataki baya kore tawakkali. Ka zo da babur ɗinka da motarka, ka kulle mana, ka sa loka, sannan ka zo. Kar ka ce a tunda dai duk bayin Allah mumine ne, ga motar na bata ba abin nan. Mumine ka ga imanin ko akwai misali. A dai zamani ne misali. Araftum? To saboda haka abin da ake cewa gaya musu ba abin da zai faru da mu fa sai abin da Allah ya rubuta mana. Huwa maulana, Allah shine maula. Mai ma'anar maula ne? Na? Majibincin lamari. Ma'anar maula alladhi yatawallana birri'aya wan ni'am adh-dhahira wal batina. Wanda ke jibintar al'amarinmu, cinmu, shanmu, baccinmu, kwanciyarmu, mutuwarmu. Ba mai wannan sai shi. To Allah shine maulana, maulanmu. Sun ce ya halatta wannan kalma ta maula ka gaya ma wani da ke da mutunci gare ka. Har ka ce da basarake ya maulaya. A yana. Amma haƙiƙanin maula shine wa Allah. Shine ni'mal maula. Araftum? Saboda haka Allah shine maula mai jibin. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ne muminai ya kamata su yi tawakkali. Allamu lil amr. Suna kiranta lamul amr. Ma'ana muminai ku dogara ga Allah. Shine tawakkali. Tawakkuli ne ko tawakkali ne? Wane ne daidai? Na'am? La, tawakkuli ne. Shine asalin. Da wasu ake cewa tawakkali. Ma larabci shine tawakkuli, wannan kawalasin rufa ne. At-tawakkulu ala Allah. Ai ba ka cewa at-tawakkalu, la, la, la. Akwai kuma tawakuli. Tawakuli haramun ne, amma tawakkuli dole ne. Menene tawakuli? Shine nake fassarawa da Hausa mai ɗingil fefeti. Ɗingil fefeti shine ka ƙi ɗaukan mataki ka ce na dogara ga Allah. To ɗingil fefeti kenan. Ka ce kai ba za ka ci abinci ba kuma kana son ka ƙoshi. Shine ɗingil fefeti. Ka ƙi zuwa ka yi jaraba ka ce kuma kana son ka tashi da first class. Ka yi ba tawakkuli ba, ka yi tawakuli. To musulunci ya hana tawakuli, ya hana ɗingil fefeti, amma ya yi umarni da a dogara ga Allah. Menene bambanci tsakanin fawwala ma Allah lamari da tawakkuli? Tare suke. An gane ko? Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Da tawakkuli ko da wasa tawakkali da tafwidi tare suke. Zuciya ta fahimci kai duk fa dabara ta ba abin da zan iya. Allah ya ga zuciyar an miƙa komai gare shi. Ka yadda la haula wala quwwata illa billah. A lokaci guda kuma ka ɗau mataki. Araftum? Saboda Allah ta'ala ya ce, ga Allah ne mumine ke tawakkali. Kaga sai ce mumine. Kafiri ai bai san tawakkali. Shi in ya samu yana ganin dabararsa. Idan ya rasa yana ganin kasawa. To concept na tawakkali wani lokaci mukan kasa fahimtarsa har mu cutu. Ka ɗauki misali mu 'yan wannan yanki da ake cewa arewa.
Wannan ƙasa mai albarka, wannan ƙasa da aka yi jihadi, aka yi gwagwarmaya, har Shehu Ɗan Fodiyo, Allah ya rahamshe shi, ya jihadi. Fahimta. Sai mu ce ba komai, haka Allah ya so. Na'am, wannan gaskiya ne. Ai baka musun son Allah ai. Amma Allah ya baka hankali ko? Maciji ya tinkaro ka ce haka Allah ya so, tunda Allah ya sa ya tinkaro ni shikenan? Ba za ka yi haka ba. Za ka ɗau matakin gamawa da macijin don ka tsira. Wannan bai kore tawakkalinka. Shari'a ta ce in za ka kwanta duk shimfiɗan gida ka kakkaɓe. Ƙila akwai wani mugun ƙwaro baka sani ba. Kar ka ce ana dogara ga Allah. Eh, wanda ya fika tawakkali ga Allah, annabi shi ya karantar da mu haka. Kun gane? To irin wannan ne sai janyo mu muka samu kanmu a wani irin zama a Najeriya. Yanzu ka ɗauki misali. Kullum nakan so na ƙulla alaƙa tsakanin darasi da reality na rayuwa. 'Yan kudun nan sun ce ba sa son, suna son Amotekun, an tabbatar musu. Sun ce wani yaro ɗan tawaye wai shi ko Sowore ne wani ne a sake shi, an sake shi. Kun san me nake nufi? Wani shugaban ainihin Biafra wane ne Kanu a sake shi, an sake shi. Ba ma son kaza, duk an musu. Dole a rusa abin da ake kira SARS, Special Anti-Robbery Squad, an rusa ta. Kenan duk ajandarsu an tabbatar musu. Ba mun ce ko SARS 100% akan daidai suke ba. Amma aikin da suke bincike ya tabbatar sun ɗau mataki wanda yake ba ɗan wajen daƙile ta'addanci a wurare da yawa. An rusa. Daidai ne ba daidai ba ne, ana ta zanga-zanga. Zanga-zangar sai ga akwai fa lauje cikin naɗi. Akwai wata manufa ƙarƙashin haka. Ba masu bacci sai 'yan arewa. Ina gwamnoninmu? An ce kun yi mitin kun ce ba ku yarda da rusa SARS ba. To ku ɗau mataki practical domin wannan yanki ku ba shi haƙƙinsa. Shi ne ma'anan a ba ku ƙuri'a ku wakilci al'umma. Su nasu yankin suna musu wakilcinsu. Mu nan mun ce a dakatar da banditry, fashi da makami, da kaza, da sace mutane, an daina ne? Su ake shan baƙan wahala har yanzu mu ne. Wannan bala'in ka taɓa jin shi a Enugu, ka taɓa jin shi a Lagos? Me ke faruwa ne? Wai ina muke ne? Ina jagoranci, ina shugabanci? Komai ya koma kusan a hannunmu yanzu nan. Don ya fita daga hannunmu kuma fa, illa ma sha Allah. Shekaran jiya a wani taron mu Abuja, cikin conference wani ɗan uwa yake cewa, ko kun Bayarabe ne, musulmi ne. Ya ce, me ya same ku ne musulmin arewa? Mulkin nan da kusan ke hannunku da zarin ya suɓuce. Har yake cewa ku kuka da kanku, muka ce, a'a, ba za mu kuka da kanmu ba, muna da littafin Allah, muna da Qur'ani. Shine kwanciyar hankali. Amma ai sako yake baka ai. To me yasa na shigo da wannan? Saboda manufar tawakkuli mukan sauka daga ma'anar. Mu ƙi ɗaukan matakin da zan iya ɗaukan matakin gyara. Da rashin bin tsari. Ka sake dawo ƙasa-ƙasa nan. Sai ka ga, ga danja ta ce da kai danja tsaya kar ka wuce. Koriyar fitila ka wuce. Sarakan rashin bin doka mu ne. Babu komai ina cikin su, ai Allah na nan. To baka yi ma Allah abin da yake so ba. Allah shi ya ji ƙa'ida ai. In dai Allah na nan ka mulmulo lomar tuwo mai bala'in zafi ka kai baki mana. Ka ce Allah na nan. Kaga ba za ka yi haka. To wai me yasa mutum da hankali sai ya aje karantarwa a fili ya ɗauki abin da kamata ba? Na ba ku misalin wannan abin da ke faruwa ne game da wannan case ɗin. Suna sa ido akan kowane abu. Mu ne muka zamanto zama a ƙasar nan kamar kawai mun raka abin da ne. Talauci ba abin da ya fi yawa irin yankinmu. Ba inda yake yankinmu talauci. Mu muka fi rashin tsaro. Mu muka fi samun yara da ke da drop out a makarantu. Saboda ba turanci, ba lissafi, ba kaza kaza. Damammaki da yawa Allah ta'ala ya bamu. Amma wani lokaci Sai muka murɗe ma'anar tawakkali, ai babu komai, Allah na, Allah zai mana maganin su. Wallahi wannan gaskiya ne, amma ya baka mechanism na ɗaukan maganin kafirin. Ai sai bango ya tsage. Ku ƙarisa mana. To mu bangaye ne suka tsage, ba bango ɗaya, kuma ƙadangarun ne suka shigo. Ma manufar tawakkali gashi, ba abin da zai faru gare mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Ga Allah ne mumine ke tawakkali. Allahumma ja'alna minal mutawakkilin. Haqqat tawakkul, ba tawakkuli ba. Qul hal tarabbasu bina.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Ya ku munafikai a Madina da Yahudawa da sauran kafirai, me kuke jira game da mu ne? Ka tambaye su, hal tarabbasuna bina, me kuke jira game da mu, mu ne ya faru gare mu? Illa ihdal husnayn, ba abin da kuke jira fa game da mu illa ɗayan alkhairai biyu. Za mu je yaƙin Tabuka mu samu shahada, kaga husna ta farko kenan. Ko mu dawo da ganima, kaga husna guda biyu, shine ihdal husnayn. In either case ba mu da hasara mu. Ko kuwa in ka samu shahada to me ya rage maka rayuwar nan? Kuma in ka fita jihadi ka dawo da ganima, masha Allah. Kuma sun ce al-islamu shajara tashrabu min dima'i shuhada. Wai shi musulunci kamar bishiya ne da ke kwankwada daga jinin masu shahada. Araftum? Suna gaya musu ba abin da kuke jira game da mu illa ihdal husnayayn, illa ɗayan alkhairai guda biyu, imma shahada wa imma nasr wa dhafar. Wa nahnu, mu kuma, natarabbasu bikum, muna jiran ku ya ku kafirai da munafikai, an yusibukum bi azami indi, Allah ya ɗanɗana muku azaba daga wurinsa. Wanda ma sakamakon kafirci da munafinci kenan. Mu muna jiran alkhairi, ku kuma abin da muke jira faru da ku shine Allah ya ɗanɗana muku wata azaba min indihi, daga gare shi, au bi aidina, ko a hannunmu mu kama ku fursunonin yaƙi. An gane ko? Saboda ka fata rabbasu. Na'am, ku je ku ci gaba da ku ci gaba da zaman dako. Inna ma'akum mutarabbisun, muna nan tare da kuma muna jira, muna jiran hukuncin Allah ya tabbata. To kuma ultimately dama nasara ta gaskiya ce, komai daɗewar yayin bakin ciki ƙarshe gaskiya ke yin halinta. Kwantar da hankalinka. Shi yasa Ibn al-Qayyim ke cewa al-haqqu mumtahanun wa muntasirun fala ta'jaz fadhalika sunnatur Rahman. A har kullun ita gaskiya akan jarraba ta, takan ɗanɗani kuɗanta. Sai ainihin Habasha ba mun gaya muku labarin da kunci ba, gala ba, ba su samu galaba ba a ƙarshe. Saboda haka ɗayan biyu ne, ku ci gaba da jira, inna ma'akum mutarabbisun, mu muna tare da ku, muna masu zaman dako. Qul anfiqu tawan aw karha.
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
وما منعهم.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Qul, ka gaya musu, kullun mun sha faɗa idan ka ji kalmar qul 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 to suna kiransa mai uslubut talqin, Wato Allah ne ke lakanta ma annabi ga abin da zaka ce. Ƙul ka ce, ka ce. Inda zaka tara ƙulƙul a Ƙur'ani guda nawa ne? Guda biyar? Mala ai suna da yawa ai. Kila ka kalli ƙul huwallahu birabbil falaq su ka kalla, yau ga ka da wani ƙul ɗin, ga kulakulai tun daga nan ma misali. Suna da yawa ai. Ƙul ka gaya musu, anfiqu taw'an aw karha, ku ciyar da dukiyarku ko kuna so ko ba kwa so, amma abin da za ku sani shi lan yutaqabbala minkum, sam Allah ba zai karɓa muku ba. La ilaha illallah. Allah na gaya wa munafikai a lokacin da ƴan uwansu, in kun ga dama ku, an ce waɗanda suka yi tumbe kin fita su ne Aljidd ibn al-Qais, a kansa ta sauko. Kuma ka gane shi shugaba ne na wata kabila a Madina, ana kiransu Banu Salima. Banu Salima unguwarsu na Madina a yanzu, nan ne aka sami masallacin Qiblatai a unguwar Banu Salima. To shi Aljidd bin Qais sai zama munafiki, ya nuna yayi imani ya ɓoye kuma kafirci. To yana cikin waɗanda aka ce ku fita yaƙi mana, sai ce ya Muhammad ko ya Rasulullah, ya ce ya manzan Allah, la taftinni ala fil fitnati saqatu. Wallahi idan ka ce in fita yaƙi in tafi Tabuka, Tabukan nan ai Rum ne, akwai ƴan matan Rumawa kyawawa, in na gansu ba zan iya haƙuri ba. Kaji haka gaya manzan Allah. Tafi tafi. Shine la taftini, kar ka fitine ni da ƴan matan Rumawa. Allah ya ce to ai fitina ya faɗa ciki. Yan imaninsa na ƙarya ne. To ita aya in ta sauko akan wasu a farko, to saƙonta bai tsaya akan farkon ba. No, duk wanda ke da hali irin wannan har tashin kiyama tana aiki a kansa. Da haka suke cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ina a har kullum bisa la'akari da application na ita ayan ne, saƙonta ba an tsuke ta ba ne akan dalilin saukowarta. Misali, idan ka tsuke saƙon aya ga dalilin saukarta, to kenan Qur'ani ka mai da shi littafin jiya ne, ba shi da aiki a yau. Alqur'anu kitabu amsin, kitabu yawm, kitabu ila qiyamis sa'a. Araftum? Saboda haka ya jama'a, Allah ta'ala ce ku ciyar da dukiyarku ɗau'an kuna so au karhan, ba za a karɓa muku ba. Innakum kuntum qauman fasiqina, kun kasance ku mutane ne fasikai. Fasiki kuma shine wanda ke ficewa daga biyar Ubangiji. Ai suka ce kalmar fasiki daga alfisq ne ai. Daga nan suke kiran gyada alfustaq, saboda ƙwayar fita take daga kwansan ai. Araftu? Yawa. Kuma suke cewa illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa, ai fa kharaja an ta'atillah. Sun ka ce fasiki shine alkharij, wanda ya tumbe ya ja daga ce ba zai bi Allah ba. To sai Allah ce saboda kun kasance ku fasikai ne. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, Allah ce ba wani abu ya hana a karɓi a ba su ladan abin da suka ciyar na dukiya ba. Na'am, mu ci gaba. Ba wani abu ya hana wato a karɓi a ba su ladan abin da suka ciyar ba, illa annahum kafaru billah, sai dan cewa su sun kafirce da Allah ne fa, wa bi rasulihi da kuma manzansa. Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala. Aha, ba sa zuwa sallah sai idan suna cikin kasala da ganda. Wallahi babban malami al'allamatu Ibn Uthaymin ya wata magana gaskiya ta girgiza ni magana akan wannan wurin. Ya ce yana daga cikin alamar munafinci mutum ya ringa jin kasala zuwa sallah. A'a, sai malam ke nuna cewa da an kira misali sallar azhar ko la'asar sai ka dinga jin wata kasala sabuwa, to ka kiyayi kada wancan sifa ta munafikai ta hauka. To amma ai zai yiwu mutum ya dawo daga aiki ya gaji tikis likis, yake shingida, ko ba haka ba?
Aka kira sallah yana kash, har an kira sallah, to yanzu bari mu tashi, washi bari mu tashi. Zaka ce ya zama yana cikin kusala kenan nan? La. Bayani ne na malam, da fata ba na kasa fahimtar malam ba ne, Allah ya rahamshe shi. Amma ya nuna cewa in dai mutum ya zama ɗabi'arsa ne sallah yana zuwa har ya zama halinsa. Amma mutumin da ya ji kiran sallah za a gan shi sahun gaba ya zo, ai baya cikin wannan. Ko mutum ya yi kasala, ai ɗabi'ar mutum ce, halinsa ne. Amma su munafukan halinsu ne ba sa zuwa sallah sai da jan kafa. To amma ala kulli halin dai mu yi ƙoƙari mu yi dambe da zuciya, mu dinga cire kasala in an kira sallah. Kuma cikin hudubata ta yau na ce saƙo nawa zuwa ga mata? Tara. Daga ciki akwai inda na ce yake ‘yar uwa, saƙo na takwas in ban manta ba, in kin ji kasala ki ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Kai ma ka faɗi haka, zai kauda maka wannan kasalar. To Allah ya ce munafikan nan ba sa ma ciyar da dukiya din, an gane, sai in suna ki. To amma abin da ya hana ma a karɓi ciyarwarsu saboda sun kafirce da Allah ne. To dama ka'idar Ubangiji baya ba da lada ga wanda ya aiki na kirki in dai kafiri ne. Ya ce wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Wanda ya aikata aikin kirki in dai yana mu'mini, wannan shine sharadi. Kuma ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a. Aikin kafirai kamar ƙawalwalniya ne, mirage. Idan ka hau kan titi mai kwalta, rana tana duka da matsatsakunta, zaka ke hangen abin da muke kira mudubin kare. Shine wannan ruwa ɗin, mudubin kare kenan. Kyal daga nesa kamar ruwa ne, to shine kuma ƙawalwalniya. To haka Allah ya ce aikin kafirai yake. Ka gane ko? Kana zuwa kusa ga ba ruwa ba ne, illusionary, babu ruwa. To Allah baya ba da lada ga kafiri in ya aiki sai in yana da imani fa. Shi yasa ya ce ba wani abu ya hana a karɓi sadakar su ba illa annahum kafaru billah, sun kafirce da Allah, wa bi rasulihi, sun kuma kafirce da manzansa. Wane ne manzo a nan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Araftum? To amma a nan in ka ce da manzanninsa yayi, saboda kafircewa da annabi ɗaya na lazimta kafircewa da sauransu gaba ɗaya. Kuma saboda ƙa'ida ta nahau sun ce al-mufradul mudaf yaqtadi al-jam', al-mufradul mudaf yaqtadi al-jam'. Mufradi idan ka raba shi jam'i yake nufi. Kun gane kuwa? Yace wa in ta'uddu ni'matallahi, to ai ni'ima ɗaya ya faɗa, kana nufin ni'ima ɗaya yake nufi? Ni'iman nan mufrad tunda yayi idafa, to ashe ni'amar Allah yake nufi kenan. Araftu? To haka nan ma tunda yayi idafa wa bi rasulihi, wa bi rasulihi kenan. Wanda ya kafirce da manzon Allah dukkanin annabawa. Allah ka tsare mu da haka. Kuma wala tunus ba sa zuwa sallah. Illahum kusala, face suna cikin kasala da ganda. Wala yunfiquna illahum karihun, ba sa ciyar da dukiya face suna ƙi. A ce ku taimaka ma addini da kyar. Waɗannan sifofi ya kamata mu yi ƙoƙari mu guje su, tare da ba mu da su, alhamdulillah. Amma in ya zama halinka ne, aka ce da Allah za a fita da awa ne, masallaci na buƙatar kaza, za a taimaka wa marayu, kana da 10,000 a kwankwasonka, amma sai ka ringa duba aljunka ina naira 5 daga-daga ka fito ka bayar. To kaga kenan kana ciyarwa ne kamar an maka tilas. La'alla kana da uzuri, to ai 10,000 da kake magana bashi ya cinye ta, to shikenan kana da uzuri. To wanda yake ba haka ba fa, na'am, ko cefanen gidanka ka dinga ma iyalinka rowa, kai ka san abin da suke buƙata su ci a wadace hani'an mari'a 5,000 ne, ka ce da su to ga 500, ku yi haƙuri da shi, kun san rayuwar. Ana samu aiko cikin mutane. To sifan munafukai daga cikin dalilin da ya hana ba karɓi abin da suka ciyar ba, gashi Allah ya faɗa.
Sun kafirce da Allah da manzon sallama, ba sa zuwa sallah face cikin kasala da nawa da ƙasa a gwiwa, ba sa ciyar da dukiya sai kamar an tilasta su. Shi yasa fidda zakka dole ne, dole ne. Yanzu misali, ba an ƙare damina ta ƙare ba, hatsi na gida yanzu. Shin Allah ya ce wa atu haqqahu, ku ba da zakar amfanin gona ranar da aka girbe. Me kuka fahimta? Yau aka kawo hatsin gida, yau za ka fidda zakka? Kuka ce na'am? Ku faɗa mana ya jama'a. Yau aka taho da masararka gida, kuma yau ka fidda zakka? Mumkin? Zai yiwu? Yau aka yanko shinkafar ka gata nan cikin samfera, shanshera ko gata nan misali. Ai za ka fidda zakkar? To me ma'anar yau ma dai ce? Ranar ana nufin a kakar. Shine yau ma ai. Baka kai injin da ke maka cashe ba, a maka distonin ba, a yi kaza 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 kaza. La. Sai an gama komai, buntu daban, tsaba daban. In ka ga dama shinkafar tana samfera ko shanshera ko shanshara, to sai ka lasafta ka fitar da ainihin buhu ɗaya da kusan kwano ko tiya 50, shi zai baka daidai ausuki nawa kenan? Ausuki 5, tiya 300. Sai ka bayar. Ba ko wanda suke na ba sa bayarwa. So da ka ba sa ce da dukiya fa, face suna ƙi kamar an musu tilas. Allah ya ce wannan yasa aka ki karɓan sadakar da suka bayar. To mumini ba da kai ba ake, amma ka kiyaye kanka, ka ci gaba da roƙon Allah kada wannan mummunan hali ya same ka. Malam, mu je ga aya ta gaba.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Fala tu'jibka. Shin fala tu'jib ne ko tu'jibuka? Ku duba ayar. Wannan baɗin ɗauri ne ko rufa? Fala tu'jibu ka Allah ya ce ko fala tu'jib da ɗauri? To me dalili? Saboda lam ko? To lamun ta mece ce? Lamun nahiya ce. Jamil. Lamun nahi tana fili mudari ne. Ɗauri, jazma take mai. Inda lamun nafi ce za ta wanzar da rufu'a. Araftum? Allah ce fala tu'jibka amwaluhum. Ya manzon Allah, kada dukiyoyin kafirai da munafikai ya maro da kada ya burge ka, shine man tu'jibka. Kenan dan kaga kafiri ya tara duniya, to bai kamata ya ruɗe ka ba. Ko da dukiya takan ja hankalin mu ƙwarai yau, Allah ka ba mu mai kyau. Wala auladum, ko ƴaƴansu, duk kada wannan ya burge ka, dan kafirai ne. Ko ba haka ba? Innama yuridu Allahu li yu'adhibahum. Allah so yake kawai ya azabta su. Ya azabta su biha, da dukiyoyin da kuma ƴaƴan nasu, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. Wa tazhaqa anfusuhum. Allah yana son rawukansu tazhaqa, wato su twalu, ma'ana su fita cikin ƙasƙanci lokacin mutuwa. Wahum kafirun, ma'ana ƙyale su, abin da ya ba su dama a duniya jannatul kafir wa sijnul mu'min. Saboda haka dukiyar su kar ta dame ka, kar ta wato birge ka da ƙasa. Allah kawai ya ba su jin daɗi ɗan kaɗan ne, ya ba su har rawukansu su fice a ƙasƙanci ne ta zaƙa kenan, suna kafirai. Kenan ba a gane ƙimar mutum da dukiyar da ya mallaka, ko da muƙaminsa, ko da abin da ya riƙe, ko daga ƙasar da ya fito, ko daga ƙabilar da yake da dangantaka zuwa gare ta. Na'am, wa yahlifuna billahi, ka karanta?
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Wa yahlifuna billahi innahum laminkum.
Waɗannan munafukan suna ta rantsuwa gare ka, suna wallahi ai mu tare da manzo Allah muke, nahnu amanna bihi. To dama Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna innama nahnu, halin su kenan. To sai aya ta sake fayyace haka a nan, suna muku rantsuwa da Allah cewa innahum laminkum, ai tare da ku muke ai. Eh, Allah ce wa ma hum minkum, a'a ba cikin ku suke ba. Allah ya kore. Shi yasa kaga wato Shi'a da yake halakakku ne, sai to ai gashi nan ma kun ce sahabbai mutanen kirki ne, to ya za ku yi da munafukai? Su ma ba sahabban ba ne? Saboda Allah ba suna nan ba? Eh, to kun ce sahabbai ne, to ai munafukai ce. Wai dai dole sai sun ce sahabban annabi munafukai ne, wanda kuma su ne iyayen munafinci. Hakikanin munafukai su ne. Allah ya ce wa ma hum minkum, Allah ya ce munafukai ba cikin ku suke ba, ya kusa bai na ware ku, su can ku can. Wannan bai ishi mutum imani ba? Allah ka tsare mu da bata. Allah ya ce munafikan nan wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun, su dai mutane ne yafraqun, suna cikin faraq, tsoro. Shine yafraqun, ba yafarriqun suna rabuta, Allah suna cikin faraq. Faraq shine al-khawf shadid, suna tsoro aya ta sauko katta yi musu ta bahaushe ta farke musu mai laya in ji bahaushe. So suna cikin tsoro, in suka zo sun imani, in suka ba da baya munafukai ne. So mutane ne wanda suke ɗarɗar, da haka ake gane su. Na'am.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw, haka aya take, ilaihi wa hum yajmahun. Allah ce munafikan nan da za su sami malja'an, wata mafaka shine malja, su samu wata 'yar malaba, aw magharatin ko kogo kogo su ɓuya, saboda idan suna majalisin ka ya manzo Allah, aya na sauka sai su yi tsuru tsuru, anya ba da mu ake ba kuwa. Shine ya fara kenan. Da za su yi but su fita da gudu ba kan su ba, da haka za su yi. Shi yasa ake kiran suratul Tauba al-muqashqisha, ana kiranta al-buhudh, mai yawan bincike, mai tona asiri, tana wa minhum wa minhum wa minhum. Da haka ya ce walahum kinam walakinnahum qaumun yafraqun, suna cikin tsoro da razani ne. Shi yasa ayar da ke biye ta ƙara fayyacewa, law yajiduna maljan, da su samu malja, asylum, su dan buya, ko sami magharat, kogo da malaba, aw muddakhalan, ko wata mashiga su dan labe, wallahi lawan law ilayhi, da sun zura sun je sun ɓoye a wurin. Wahum yajma'un, suna masu taurin kai. Shine yajmah, daga jimah. Yace malli bi sarfi jimahil menene, malli bi sarfi ghana an gimayatiha, wa walli bi sarfi jimahil bil asadi ko bil lujami. Wa zai taimake ni da linzami saboda tankwara taurin kan doki? Malli bi sarfi jimahil hisni bil lujami. Yawwa, wa zai taimake ni da linzami? Dan da linzami ake sarrafa taurin kan doki, shine aljima. Idan ka ce mutum ya jimahu, ya san an rinjaye shi amma ya tafi yana taurin kai, yana girman kai. To haka Allah, saboda haka sura ta yi musu wani irin wankin babban bargo ne da ake cewa ta fallasa su, ta tona asirinsu. Allah ka tsare mu da hali irin wannan. Wa minhum
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Wa minhum, cikin munafikan nan akwai man yalmizuka fi sadaqa, akwai wanda ke maka zumɗe cikin sadaka, ce kun gani an kawo sadaka bai ba mu ba, sana manzo Allah dan ka san tsugudidi da tsiya ta ku ba yau aka fara ba. Cikin su akwai maka zumɗe, gashi bai ba mu, ina nan mun je kun sha wahala, to ya aka yi haka?
Kuma ko ina kana samun wannan fitina ɗin. Za ka gansu a wurare da yawa, su ba sa aikin alkhairin, amma suna hanawa. Kar ku ba da sadakan gina masallacin nan, za a cinye. Shi kuma bai bayar ba. Shine Allah ya ce su ne wahum yanhauna anhu, su sun hana kuma ba sa yi. Sai Allah ya ce wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Ba kowa suke halakawa ba sai kansu. So mafi alkhairi, in ba za ka yi aikin alkhairi ba, to kar ka hana, sai ka tashi da alhaki da yawa. Araftum? To Allah ta'ala ce cikin su akwai wanda suke maka zumɗe ya Rasulullah game da sadaka. Fa in u'tu minha radu, in an ba su sai su fara dariya suna murna. In an ba su. Wa in lam yu'tau minha idahum yaskhatun. In ba ba su ba sai su fara fishi da zumbura baki. Kenan abin duniya ne ya kai su. Shi ko mumini yi wa Allah aiki, abin duniya baya damun shi. Kuma kun san sai mun yi dambe da wannan. Sai ka dambe da zuciya. A zamanin da abin duniya ya zama yau, ya zama dole yau. To sai bawa ya ƙoƙari ya yaƙi zuciya, ba wanda zai hana ka neman abin duniya domin da shi rayuwa ke garawa. Amma ba ya makantar da kai gabarin alkhairi ba. Kaddara duk wata kana samun miliyan 1. Yau nawa ne a ƙasar nan suke da wannan? Miliyan 1 ma gudanar take? Cikin amount of money? To amma